Zauna lafiya ‘yantacce. Annabi ne muradin Allah, zauna lafiya ‘yantacce.
Annabi ne muradin Allah, zauna lafiya ‘yantacce.
Allah kai na sanya a farko mai sama ma kaɗaicin sarki. Allah ga Kabir Maulana da afamun a wannan aiki. Ban ilimi irin na ladunni nurani na zama idraki. Ta faɗar ma'aikin Allah bisa ladabi da kyawun zance.
Annabi ne muradin Allah, zauna lafiya ‘yantacce.
Tsirara funin ka shiga Ahmadu maganin ashararu, wanda ya zo da bozar rahama kasumu mai rabon alkhairu. Alaye hada da sahabbai mahajiru na wal ansaru. Albarkar salatin na da aimin arziki zarta ce. Yarda nan da babu iyaka rabu da dama baban Hindu. Shehu Harazimi mai ala ƙarshen zunzurutun zuhudu, tunda na zama ɗan hadararsa na gode mahayon fardu. Dan kuwa du ya nasa ya dasa saka gaba lalata ce.
Annabi ne muradin Allah, zauna lafiya ‘yantacce.
Salama alaika tajul izu wanda na so shi tun ban zo ba. Tun kan alimul ajisadi ya banka habibu ban aje ba. Salamu ala migisil kauni in ba kai ba zani iya ba. Raƙufu ka tallafa maka biro wanda a san ka ya gigice. Wayo zuciya na ciwo ta zamto kamar mai miki. Na rasa maganinta ga dokto da zai bandan na sha na ji sauƙi. Ya shafi Rasulallahi ɗaka ganin ka shine sauƙi. Mai cuta idan ya ganka take ke zama kubutacce.
Annabi ne muradin Allah, zauna lafiya ‘yantacce.
Shajira shakira sha bege ai daga kanka an gama kallo, ina ma dai a ce in ganka kamar dai in wata ya bullo. Kulotan da nake waƙenka na ganka ko saƙon ɗaya tilo. Da na gwangwaje na more domin na zama kubutacce. Annabu dan isar miki da dunai roƙo Rasulallahi, domin Fatima da mijinta Imamu Aliyu Asadullahi. Annabu dan sa'ada sa'idu ka ban kyautar mukamin ruhi da tsarkin zuciya ka haɗa min in zama kamiliyan ta ce.
Annabi ne muradin Allah, zauna lafiya ‘yantacce.
Annabi dan isar Burhama da Shak Tijjani Ahmadu naka, domin Musa abunka da Bilal dan Hassanu dan ka abunka. Na biɗi Fathul Akbar ne ban kuwar da zan iya ɗauka, yadda da ni mu zauna tare in kalle ka har ni zance. Da yaushe za mu sadu da kai shugaban ma'aika?
Da yaushe za mu sadu da kai shugaban ma'aika?
Mahalicin kara da sanda, salati gami da yarda, rabbunan ka ga Mahamuda, wanda da mo yayi kiran salida matsayin ɗaha bai rihe ba.
Da yaushe za mu sadu da kai shugaban ma'aika?
Ni idona yana da hange, Kabir Kwabanni kwange duka ɗauri na kan yi zarge, don ka wallahi alkawar ne na sako auliya tsarkaka. Kamar Sayidi Tijani, maganin karaya da rauni, daga usi adan zamani, a ɗan abu duka yi zarce ba samun rabin irinka.
Da yaushe za mu sadu da kai shugaban ma'aika?
Mai kamshin jiki da haske, mai kambin isar da aike daga Ubangijin fatake, wallahi sun matallahi ka zarce duka iyaka annabi. Akasarin rayuwa wuya ce, ko in ce duka wahala ce, san kaɗai shi ya zama dace. A duk rayuwar da ba kai bata ce fa babu shakka.
Da yaushe za mu sadu da kai shugaban ma'aika?
Annabi, duk rayuwar da ba kai ta zamo rayuwar duhun kai, gwamma ma rayuwar awakai. Amma akasarin mutane da yawa ba su gane haka. Idan kwa daɗi yana cikewa, kai ko komai daren daɗewa, sidi daɗin ka bai cikewa, kuma komai yana gushewa, banda kai shugaban ma'aika.
Da yaushe za mu sadu da kai shugaban ma'aika?
Annabi na yarda Mahamudu, mutukar da za mu sadu duniya rasa ta kafudu, dan kwa ba duniya ba ɗahe, komai yana kasanka. Sannu ka saita ta gaske, na na faɗin mai tagwaye.
Sanu ƙasaita ta gaske, na na faɗi mai tagwaye.
Rahamanu Ubangiji na, nahiyar da ko da yaushe, in saka al'amura don ka yardar gata ta yi bisashe. Roƙon fatahi nake yi waƙa nan farko da ƙarshe. Tallafa mani jalla sarki mai launi launin ƙasashe, zan wake uwar tagwaye.
Sanu ƙasaita ta gaske, na na faɗi mai tagwaye.
Assalamu alaiki ya asalin bazuwar rahama a gasai. Salamu alaiki na ana ruwa mai wanke duhun gida sai. Salamu alaiki ya jijiya asalin bishiya da rassai. Salamu alaiki mai tarin girma sosai da sosai. Ka daidai mai tagwaye. Fatima ke ce gudan nan da kin kauce manyan mazaje, da mila milan muka mai kin ka kara su diya ga DJ. Asali ma Fatima ke ce kika zama hitilar gidaje. Shin ina ya kamar ki Zara diyar mai kyakkyawan saje, Zara mai kere kiwaye.
Sanu ƙasaita ta gaske, na na faɗi mai tagwaye.
Kujeran nan ta gadon halifanci Zara ubabba, bayan tahiyar ma'aiki Zara uke ce kin ka karɓa. Wata shida kin ka zauna sai kika koma inda rabba. Tunda dai ba annabi Fatima ba ta zaɓi zama a nan ba, sai ta bi shuwar tagwaye. Lafiya dai, lafiya dai, lafiya dai, lafiya dai. Zaradin dai, zaradin dai, zaradin dai, zaradin dai. Ka shi fata ka da daidai, arfa zauna a daidai. Musa daidai, rangwame dai, rangwame dai, rangwame dai. Duk Ubanmu uwar tagwaye.
Sanu ƙasaita ta gaske, na na Fadima mai tagwaye.
In cuta ta magani na tuna ku yana saka warrakarwa. Nan ga duk mai damuwa ambatan ku yana ɗaɗe bakewa. In aka yi tawassali ma da ku Allah na laddafawa. Nan ga mai sukar kuko a gare shi kafafa ɗagawa. Haka ne ba sa ya saye. Sannu dai kanzil a'azzam binti nabi Allah mukaffa. Tauraruwar halittu ta ka daidai mai shirafa. Fadima hurin insiya sanni ta ma na fashin karafa. Fadima kowar riƙe kiyayi rikon babban madafa. Sannu gwanan na mai gwanaye.
Sanu ƙasaita ta gaske, na na Fadima mai tagwaye.
Ida Allah ne na soma da godiyarsa nake rihewa. Allah alhamdulillahi tun da kaban sirrin iyawa. Salawatu ala Muhammad mafificin rahama ga kowa. Da albarkar salatin yau kaɗan mutan Kanawa, Rabbi share mun hawaye. Zaki hanyar ka ɗaya, sanni na yan mota Ahmad Tijjani da karan bajimi.
Zaki hanyar ka ɗaya, sannu na 'yan mata Ahmad Tijjani dakaran bajimi.
Kullum yana ban in ci ya Allah daɗai kuma bai gaji ba. Shin ta yaya kalmar na gode a ce ba za na yi ba? In ya banni da kaina ni na san daɗai ba zan ganu ba. Tuba nake algafaru godiya gare ka ba za ni ki ba.
Zaki hanyar ka ɗaya, sannu na 'yan mata Ahmad Tijjani dakaran bajimi.
Tsira aminci rabu ga kyakkyawa idan ya sa silke. Wani kyan ma sai ya cire silken kaga kyawu kan da shike. Alihi da sahabbai ni kullum cikin ƙaunarsu nake. Auliya uba zan yashe su badan kwaban zan butulwa. Sam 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 ban barin ka uban ruhi na baba in mance da shiya. Alharazimu ne dattija uban mazaji gwan tahiya. Dan tsakani na da ma'aiki shi ya zamto min igiya. Har wayau kuma bai ya adanu bani dahi kuma ba mu rabu ba.
Zaki hanyar ka ɗaya, sannu na 'yan mata Ahmad Tijjani dakaran bajimi.
Haska kan ƙirji Wahabu ka sanya ilhamar ka ciki. Ba ni ƙarhin ruhi in bige masu sansai na yi baki. Abin bigi da buƙata gani gare ka ga ababen masaki. Babban rabo Wahabu ka banda abin da ba zai faɗi ba. Saƙon da ka turo a faɗa min shewiya iske ni gida. Hakikanin zance ban mancewa da kai Shehu har abada. Dan hakan ga ka gasa ko a Hamadina kawo shi gida. Ya Shehu karɓa kai ahuwa wallahi abin ne bai haɗu ba.
Zaki hanyar ka ɗaya, sannu na 'yan mata Ahmad Tijjani dakaran bajimi.
Shin waye na 'yan mota da Kabiri yake Koren ya haɗi, kai da jin sunan ta zuma ka san fata zarta mamaɗi, don ka ga wurtaccen shehi ne sama Ahmadu bai da haɗi, alahiya dai ɗan Usmanu karo da ku ba zai yiwu ba. Shehu gangaren yake yahi gwani Ƙur'ani yake mai tahiya, dan suratul fatahi na zo koyar da ni ilimin kimiyya, dan na ga masu ulumamma a gare kasin tube tagiya, su ja baki kai ko ka fasa ilimin kasan ba zai haɗu ba.
Zaki hanyar ka ɗaya, sannu na 'yan mota Ahmad Tijjani dakaran bajimi.
Ma salamu ina ban kwana na gudun zan sani kuɗa. In ilahu ya so wani lotan wata waƙar sai na daɗa. Aka tambayawa ya yi waƙar Maula Kabir haka za ka faɗa. Rainan Harazimi Hausawa a cikin saba zan girgizu ba. Sidi farin gani, Sidi Almukutar muna yabo gunka ne, Sidi kana gaban mu muna bayan kauta ba ta ci mu ba.
Sai da farin gani, sai da Almukutar muna yabo gunka ne, sai da kana gaban mu muna bayan ka wuta ba ta ce mu ba.
Ya ahadin gwani jalla sarki bai iko ga bayinsa ne, na abi da agaji alwali idan ni ma ko bawanka ne, kai mani tallafi dan sabida Rasulillahi manzanka ne, na san wanda du yayi riko da Rasulu ba zai wulakanta ba.
Sai da farin gani, sai da Almukutar muna yabo gunka ne, sai da kana gaban mu muna bayan ka wuta ba ta ce mu ba.
Salawatu Rabbul arshi alawan janabil huda, wanda ya murkushe zalunci adalci kwaye shimfiɗa. Mun gode da ceton da kai mahalittu Sidi Nurul Huda, badan samuwar ka ba da tuni rabu ba za shi dube mu ba. Ina miƙo dubin gaisuwa ga mimiddil kaunu kuɗubul wara, Attijani jigon waliyai jikan sayyidul bushira. Na jaddada godiya nan ga gausi Burhama shugaban shuwara, abinda kake yi mun ko cikin kabari ba za ni mance ka ba shehu.
Sai da farin gani, sai da Almukutar muna yabo gunka ne, sai da kana gaban mu muna bayan ka wuta ba ta ce mu ba.
Maulana Aliyul Harazimi baban Madina gada kai, billahi lazi duniyan na zaki banda tamkar ya kai, gaisuwa da neman iri a gaban kashewu na kas da kai, karan madadin yabo har ya zamto na cika ba mai shamun gaba. Salamu alaika tajil arusi Ahmad garkuwar mumina, salamun alaika fahaman mufahami ɗahe taskar ma'adanai, ba dan kai ba da ga hukumin ga ta kai tsawon zamanai, wannan arziki ya yalwata ba wanda bai wadace shi ba.
Sai da farin gani, sai da Almukutar muna yabo gunka ne, sai da kana gaban mu muna bayan ka wuta ba ta ce mu ba.
Hakika ba yiwuwa samu ma'aiki babu kalubale, Wani sa'in a jarrabi imanin ka da cutuka dunkule, wani sa'in a matsayin ruhin ka ka ji shi a tsananin wahale. Ba hutu ga mai neman ka mutuƙar bai same ka ba. Sidi kana gabanmu muna bayan ka Muhammadul Mujtaba, ta yakwa a ce wuta za ta ci mu gashi kwa kayi sai a gaba. Ma'aiki garkuwar muminai duna tare da kai ba zai koni ba. Kuranar hisabi na tabbata ba za mu gigita ba.
Sai da farin gani, sai da almukutar muna yabo ka ne, sai da kana gaban mu muna bayan ka wuta wata ce mu ba.
Motsawa kalau dai mujibu da a wata ka faɗa an yi ma. Mai harshe na kumfa ya kun mansuri da ka faɗa an gama. Mujamma'u rakibul kasuwa hadarin baiwa uban faduma. Alƙasin wa allazi wahidin ko ɗan kanzo baka ki bani ba. Barhama ga wasu maulana.
Barhama ga wasu maulana.
Farko na kiran zilimanni wanda ya min idanuna, ya sa sirrin gani a cikinsu nake gane dare rana.
Barhama ga wasu maulana.
Salati babu farko ba ƙarshe ya Ubangijin rana. Nan ka rabbi nan kakanin ka nan gabi masoyina. Mai tafiya kamar waige-waige zo mazanan kaɗan zauna. Dan kwama jinginar aqtabu yau zan yi mabege na.
Barhama ga wasu maulana.
Afirka nan fa gausi ya bayyana can a Dakar a Sungali, ya taso cikin kyawawan hali gashi ɗan asali. Ka girme wa girma a girma tun kafin a haife ka. Shehu ka sha zaman ka ka huta kauni ta zo ta gaishe ka.
Barhama ga wasu maulana.
Soyayyar ma'aiki Burhama ya nashe a koginta, sai da ya zama baburham sharan maganar ku fuskanta. Allah na yi roƙo rabu ka ban ƙarhi na mamaki, in zama duk bayan da na taka in zama sai ka ce zaki.
Barhama ga wasu maulana.
To salam Kabir Maulana gunku yake ta ban kwana, sai wani lokacin kan Allah ya kuma haska kirjina. Ahmadu mai cikakken girma jikan Mustapha Tijjani.
Ahmadu mai cikakken girma jikan Mustapha Tijjani.
Fari na kiran mabuwayi farkon lamura, komai dan yayi sauri kana ya gagara. Ka sanya Ubangiji take kan ka sadu da nasara. Roƙo nake ka shigo lamari na Ziljalal Rabbani.
Ahmadu mai cikakken girma jikan Mustapha Tijjani.
Bari nan yin ɗanya da zango don in yi gaisuwa ga Harazimi wanda gunmu ya zamto garkuwa. Likitan da ke gyara zuciyar da ta raurawa. Ni Aliyu mai girman matsayi wato wali Rabbani. Gaishe ka ya kashi ilbasu saman sama.
Sannan ka Ahmad jikan bangon rahama, daga kanka girma wulaya matsayi an gama. A lafiya boyayyen sirrin rabbana zulmani.
Ahmadu mai cikakken girma je kan musu dafa Tijjani.
Ahmadu kake da kambun mulkin auliya, sannan wuya mai ɗauke nauyin duniya. Mazaje a gaban koko dole su tube tagiya, domin kwaka girme musu a tafiya cikin rabbani. Ta sarrafi duk yana hannun ka tintini, kai ne waƙa kai ne nama tuni mun sani. To yanko kaman amar ko da ma kankani, har idan ka tashi rabon kaya Ahmad ka sanya har ni.
Ahmadu mai cikakken girma je kan musu dafa Tijjani.
Ina gaida kai mai dumun daraja mai nasara, gaishe ka mai gyara ɓataccen da ya kangara, gaishe ka mai sanya rakko yanzu ya gagara. Ya mai buwaya da girma sannun khatamu Tijani. Sani saidi sitirar sitirori Ahmadu, bara na taho na gunka a yaji ka ga Muhammadu. Sanyi ya shigo babu barkon da zan rufe Ahmadu, sanya ni ka lulluɓe ni cikin sitirar ka Ahmadu Rabbani.
Ahmadu mai cikakken girma je kan musu dafa Tijjani.
Idan mana nan dan abuji nake so zan tsaya, na san kwamai sauraro zai yi ta tambaya. Waka gawa ne ne ya rubuta ya biya? Kabiru Maulana nake na Harazimi bin Sani.